Karatun littafin Sarkin Sarakai kashi na ɗaya, wanda Abdulaziz Madakin Gini ya rubuta, Yusuf Mustapha Batsari sunana da zan karanto, da fatan za ku yi sauraro lafiya. A wani zamani can baya mai tsawo da ya shuɗe, an yi wani mashahurin sarki a birnin Misira mai suna Sahibul Hairi. Shi dai wannan sarki ba taɓa yin talakan sarki ba kamar sa a duniya, saboda yawan kyautarsa da taimakon talakawa. A ƙarshe da talauci ya ishe shi, sai ya shirya ya tafi wajen wani boka a wani daji wai shi Hazril Darfur. A yammacin Misira. Daga cikin birnin Misira zuwa wurin wannan boka, tafiya ce ta sa'a 2 kacal. Sarki Sahibul Hairi bai tafi wannan daji ba sai da dare ya raba, kuma sai da ya saci jiki ya yi ɓadda kama, ya tafi a ƙasa ba tare da ya hau doki ko raƙumi ba. Bayan tafiyar sa'a 2 ne daidai, ya iso ƙofar gidan boka Hadimul Asir, wanda aka gina shi da zallan itatuwa bisa kan wani dogon dutse faffaɗa mai tsawon gaske. Lokacin da sarki Sahibul Hairi ya zo gaban dutsen, sai ya tsaya yana tunanin hanyar da zai bi ya hau kan wannan dutsen. Sai ya ga boka Hadimul Asir ya bayyana a gabansa yana mai murmushi. Hadimul Asir ya yi sujjada ga sarki Sahibul Hairi, ya ce, lale marhaba da sarkin sarakai na duniya baki ɗaya. Kai ne sarkin da zai yi arziki da ɗaukakar da ba a taɓa yin kamar su ba nan gaba, idan har ka samu nasarar samun abubuwan da zan gaya maka yanzu. Mu je zuwa cikin turakata domin mu zanta a tsanake. Kafin sarki Sahibul Hairi ya ce wani abu, tuni boka Hadimul Asir ya dafa kafaɗarsa, take suka ɓace ɓat. Sai gashi sun bayyana a cikin turakar boka Hadimul Asir, wadda aka yi mata ado da fatun manyan dabbobin dawa da kwarangwal ɗin kawunansu. Nan take Hadimul Asir ya yi wa sarki nuni da wata shimfiɗa mai taushi, shi kuwa sai ya je ya zauna a kai. Zamansa ke da wuya, sai ga wata zabgiyar budurwa ta fito daga cikin wani ɗaki, ɗauke da tambulan na ruwan inibi da kofin zinare a hannu. Tunda sarki Sahibul Hairi ya zo duniya, bai taɓa ganin budurwa mai ƙuruciya da kyau kamar ta ba. Duk da cewa sarki Sahibul Hairi ya yi alkawarin cewa ba zai taɓa yin aure ba, amma sai da ya ji sha'awar wannan budurwa. Budurwar ta zo gaban sarki ta tsugunna, sannan ta zuba ruwan inibi a cikin kofin zinari, ta miƙa wa sarki ya karɓi kofin, yana mai ƙura mata ido da murmushi. Ita kuwa sai ta sunkuyar da kanta ta fice daga cikin turakar. Fitar da ke da wuya, sai sarki ya buɗe baki da nufin ya yi magana, amma sai boka Hadimul Asir ya yi masa nuni da ya shiru. Ya ce da shi, wannan ‘yata ce, ita kaɗai gare ni a duniya, kuma babu abin da nake so sama da ita, ka bar batunta, za mu yi shi nan gaba. Ya kai wannan sarki mai daraja, kai sani cewa tuni na san abin da ke tafe da kai, kuma kamar yadda na gaya maka cewa buƙata za ta biya idan har ka samu nasarar samun abin da zan umarce ka da samuwa. Sa'ad da boka Hadimul Asir ya zauna a zancensa, sai sarki ya dube shi cikin kwankwanto da mamaki ya ce, ya kai wannan boka, hakika na yi mamakin jin yadda kake bayani tamkar ka san sirrin zuciyata. Amma duk da haka ina so ka faɗa mini ainihin buƙatar da na zo da ita gare ka, domin na ƙara samun natsuwa da kai. Ko da jin wannan batu sai boka Hadimul Asir ya tuntsire da dariya, sannan ya ce, ya kai wannan sarki, na gani cewa kwanaki 7 da suka shuɗe, sarakai 7 sun aiko maka da wasiƙa. A cikin wasiƙar sun yi bayanin cewa tun da ka zama almajiri za su riƙa taimaka maka da sadaka domin kada ka riga zubar da kimar sarakai a duniya, kuma suka yi maka gorin baka da lafiya tunda baka da aure. Lokacin da ka samu wannan saƙo, sai bakin ciki ya tarnike ka har ka shiga cikin turakarka kai ta share kuka a ɓoye, ba wanda ya sani. Bayan ka yi kukanka ka gaji ne, ka yi rantsuwa da girman kujerar kargar mulkin ka cewa sai ka fi dukkan sarakunan duniya mulki, dukiya da mata. To ka sani cewa idan har kana so ka samu wannan matsayi, dole ne ka nemo waɗansu 'yan mata guda 3 ka aura. Mace ta farko ita ce ya ga wata mace wadda duk duniya babu mai iliminta. Yanzu ita dai wannan mata tana jin yare guda 101, haka kuma ta kasance malama a cikin addinai guda 101, shekarunta 101 cicif, kuma ta ɓoye kanta tare da 'yarta a inda babu wanda ya sani. A halin yanzu in ban da wannan 'ya tata, duk duniya babu mai iliminta. Mace ta biyu babu wanda ya fi mahaifinta a yawo a duniya. Mahaifinta bai mutu ba sai da ya ziyarci ƙasashe 999, inda ya cika 1000 da ya samu matsayin da kake son samu yanzu. 'Yar wannan mutum yanzu haka ta ziyarci ƙasashe 860 a cikin shekaru 5 kacal, bisa taimakon wani aljani wai shi Kalbura a matsayin abin hawanta.
Wannan budurwa ta lashe takobin cewa sai ta ziyarci ƙasashe 1000 don cika burin mahaifinta wanda ajali ya hana shi cikawa. Duk ƙasar da ta ziyarta sai ta ɗebo irin ƙasar da aka gina a gidan farko a nahiyar. Idan ta kammala tara ƙasar guda 1000 shine za ta samu wannan ɗaukakar. Budurwa ta uku ita ce ya ga wani mutum wanda ya fi kowa sanin tarihin sarakunan duniya da mulkinsu. Ita ma wannan budurwa mahaifinta ya mutu kuma ta gaje shi. A halin yanzu ita ce kaɗai ta san adadin sarakunan duniya da tarihin mulkinsu tun daga farko har ƙarshe. Wannan budurwa ƙwaƙwalwarta kamar littafi yake, domin tarihin a rubuce yake a kanta, za ta iya baka labarin shekaru 100 baya. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa idan har kana son ka fi dukkanin sarakunan duniya mulki, dukiya, dole ne ka nemo waɗannan 'yan mata uku ka aura. Sa'ad da Boka Hadimul Asir ya zauna a zancensa, sai ya yi shiru ya ƙura wa sarki idanuwa. Kawai cikin tsananin damuwa sarki Sahibul Hairi ya ce, yanzu a ina zan ga waɗannan 'yan mata, kuma waye zai nemo min su? Boka Hadimul Asir ya ce, tambaya ta farko ta fi ƙarfina domin ba ni da amsarta, amma tambaya ta biyu ita ce, a halin yanzu duk duniya babu wanda zai iya samo maka waɗannan 'yan mata face wani jarumin saurayi kuma mafarauci wanda ake kira Sadauki Awaisu. Sadauki Awaisu na zaune ne a can nahiyar ƙasar Hindu a cikin wani birni da ake kira Halrali. Awaisu ya kasance matsafin gaske kuma yana da wani aljani wanda ake kira Sarmoda. Aljani Sarmoda ya kasance matashi mai ƙarfin gaske, kuma a duk cikin jama'ar aljanun duniya babu kamar sa a fagen gudu da sauri yayin tafiya a sararin samaniya. Aljani Kalbula ne kaɗai ke iya yin rabin tafiyar sa'a guda. Sadauki Awaisu ba zai taɓa yarda ya samo maka waɗannan mata uku ba face ka samo masa ‘yarsa guda ɗaya, wata ƙaramar yariya 'yar shekara 7 Alfila, wacce aka sace ta a shekaru 3 da suka gabata. Babu irin neman da Sadauki Awaisu bai yi wa wannan yariya tasa ba, amma ya rasa inda take. Da ya yi bincike a cikin tsafinsa sai ya gano cewa yariyar tana can hannun wani mashahurin bokan aljanu ne a cikin wani gida da ke tsakiyar tsibirin tekun Bahar Zailus. Sunan wannan boka Shamzubul Azwas. Ba komai ba ne ya sa bokan ya sace Alfila ba, sai dan ya kwashe sirrikan tsafin da ke cikinta guda 900, domin shi yana da guda 100 nasa na kansa. Idan ya haɗa da wannan sirrika zai zama babu wani matsafi kamar sa a doron ƙasa. Shamzubul Azwas ba zai iya kwashe waɗannan sirrika tsafin ba daga cikin Alfila har zuwa tsawon shekaru 5. A halin yanzu saura shekaru 2 kawai ya kammala ɗebe sirrikan tsafin. Su kuwa sirrikan tsafin ainihinsu na Sadauki Awaisu ne, duk duniya babu mai irin su face shi. Bayan rasuwar mahaifiyar Alfila da shekaru 1, Sadauki Awaisu ya zuba waɗannan sirrikan tsafi guda 900 a cikin Alfila, domin burin shi a duniya shine ta gaje shi a fagen tsafi. Lokacin da Sadauki Awaisu ya gano inda aka ɓoye masa ‘yarsa, sai ya yi shiri ya hau kan aljani Sarmuda suka durfafi tsibirin Bahar Zailus. Daga birnin Hindu zuwa Bahar Zailus tafiya ce ta shekara 11 a kan raƙumi ko doki, amma cikin wata 3 aljani Sarmuda ya isa can. Ko da suka sauka a ƙofar gidan boka Shamzubul Azwar, sai suka iske cewa gidan an gina shi ne da zallan bakin ƙarfe, kuma ba shi da ƙofa ko taga wacce za a iya bi a shiga cikinta. Kuma ko da mutum ya shiga gidan ba zai iya kashe dakarun aljanun da ke ciki ba guda 100,000 waɗanda suka kasance manyan zakakuran mayaka masu taurin kai da kakkiyar zuciya. Nan da nan Sadauki Awaisu da aljani Sarmuda suka yi ta ƙoƙarin shiga wannan gida ta hanyar amfani da ƙarfin sihiri. Da ƙyar suka gano wata ƙofa guda ɗaya wacce aka yi ta da ƙarfen lu'u-lu'u. Nan take suka fara ƙoƙarin buɗe ta da ƙarfin tsiya domin shiga, amma sai abin ya faskara. Sai da suka kwana 3 a wajen suna saran ƙofar da makamai iri-iri, amma ƙofar ta ki buɗewa. Tabbas inda ƙofar ta buɗe to sai sun samu nasarar shiga gidan, kuma sai sun kashe dukkanin dakarun ciki, sun hallaka boka Shamzubul Azuwa, sannan su ɗauki yariya Alfila. Ya kai wannan sarki, kai sani cewa bincike ya nuna mini cewa akwai wani gatari guda ɗaya a duniya wanda zai iya sare wannan ƙofa ta gidan boka Shamzubul Azwar. Shi dai wannan gatari ya kasance mai girma da nauyin tsiya, domin sai ƙarti 60 sun taru sannan suke iya ɗaga shi sama, kuma an yi shi ne da zallan lu'u-lu'u. Bincike ya nuna min cewa kai kaɗai ne mutumin da zai iya sarrafa wannan gatari, saboda sadaukantakarka ta fi ta kowa a wannan zamani. A yanzu haka wannan gatari na can ajiye a cikin fadar sarki Barusa na birnin Askandariya cikin mummunan tsaro. Ainihin wannan gatari na sarkin farko ne na ƙasar, don kowane sarki zuwa yake ya tarar da shi a matsayin abin gado. Kai saboda ganin darajar gatarin ma har ta kai cewa Mutanen ƙasar sun camfe shi a matsayin indai yana na ajiya a cikin gidan sarautar su, to har abada ba za a ci su da yaƙi ba. Bisa wannan dalili ne kullum dare da rana aka zuba dakaru 3,000 suke gadinsa. Waɗannan dakaru 3,000 sun kasance ƙarfafan mayaƙan ƙwarai waɗanda ake takama da su a birnin Askandariya. Ya kai wannan sarki, ya zama wajibi a gare ka kai shirin yaƙi ka tafi zuwa birnin domin ka ɗauko wannan gatari na sihiri, ka dawo gare ni sannan na kimtsa ka ka tafi zuwa fadar Boka Shamsubul Azwar don ka ɗauko Alfila 'yar sadauki a Waisu. Idan ka ɗauko ta sai ka zo da ita nan mu ajiye ta har sai ya ji ya samo muna waɗannan 'yan mata uku waɗanda da su ne buƙatar ka za ta biya. Sa'ad da Boka Hadimul Asir ya zauna a zancensa, sai sarki Sahibul Hairi ya ce, to yanzu idan sadauki a Waisu ya zo ya ga 'yarsa, ba ka tunanin cewa zai iya karɓe ta da ƙarfin tsiya ba tare da ya biya mana namu buƙatar ba? Ko da jin wannan batu sai Boka Hadimul Asir ya tuntsire da dariya, sannan ya ce, ai kowa a gidansa sarki ne. Ina tabbatar maka da cewa in dai ka zo da Alfila cikin wannan gida nawa, babu wanda ya isa ya tafi da ita face da yarda ta. Da wannan kalmomi nike maka sallama, don haka sai ka tafi kai shirin zuwa fadar sarki Barusa na birnin Askandariya don ɗauko gatarin sihiri. Zan kasance mai sauraron ka a nan, kuma ina yi maka tuni da cewa shi ma wannan gatarin kar ka bar shi a can fadar Boka Shamzubul Azwas, lallai ka taho da shi nan gare ni tare da yariya Alfila. Ko da gama faɗin wannan batu sai Boka Hadimul Asir ya sake dafa kafaɗar sarki Sahibul Hairi. Nan take sarki Sahibul Hairi ya tsinci kansa a wajen gidan Boka Hadimul Asir, kuma a ƙasan dogon dutsen nan. Kawai sai sarki Sahibul Hairi ya juya ya tafi ya nufi cikin birnin Misira, yana mai tafiya da sauri don ya isa gida kafin fitowar alfijir. Kashe gari da sassafe sarki Sahibul Hairi ya tura a kirawo masa dukkanin fadawa. Labarin farko sun yi tsammanin cewa wani abu zai nema a hannunsu, don haka sai waɗansu suka noƙe suka ƙi zuwa da wuri, suna ƙaryar faɗin cewa suna nan tafi. Ko daga nan haka sai sarki ya fusata ya ce a gaya musu cewa duk wanda bai zo ba a yanzu a bakacin ransa. Ko da jan haka sai 'yan majalisar suka ruɗe, nan da nan suka iso fadar suna masu rawar jiki. Bayan sun hallara sai kowa ya natsu ya yi shiru, baka jin motsin komai a ɗakin face sautin numfashi. Daga can sai sarki Sahibul Hairi ya miƙe tsaye, fuskarsa a murtuƙe, babu alamar fara'a. Al'amarin da ya ƙara firgita fadawan kenan. Gaba ɗaya suka sunkuyar da kawunansu don gudun fushinsa. Sarki ya ce da su, ya ku 'yan majalisata, ku sani cewa raina ya ɓaci bisa halayyarku. Ta kai kuna guduna saboda halin da na shiga na babu. Wannan ya nuna min cewa babu soyayyar gaskiya a tsakanina da ku, kuma kuna tsoron kada ku talauce ne shi yasa kuke guduna. To ku sani cewa daga yau ba na buƙatar komai daga hannunku, kuma na yi muku alƙawarin cewa ba zan sake neman komai ba a wajenku. Ku yi sani cewa ba wani abu ba ne yasa na tara ku a nan, sai dan na gaya muku cewa zan tafi yaƙi zuwa birnin Askandariya domin ɗauko gatarin nan na sihiri wanda suka baiwa kyakkyawan tsaro. Zan yi amfani da wannan gatari ne don kawo ƙarshen wannan talauci da nake fama da shi. Kun ga kuwa idan na rabu da talauci kuma kun huta da fargabar komai. Ku sani cewa bayan na samu wannan gatarin kuma zan wuce zuwa tsibirin Zailus inda Boka Shamzubul Azwas yake domin na ɗauko wata ƙaramar yariya wacce ya sace ta shekaru 3 da suka gabata, wadda ta kasance ya ga babban matsafi sadauki a Waisu. Aƙalla zan samu shekara guda kafin na kammala wannan tafiya na dawo. Saboda haka yanzu ina so ku zaɓi wanda zai riƙe mini ƙasata daga cikinku kafin na dawo. Ko da jin haka sai gaba ɗaya suka kiɗime suka haukace na ce kowa na cewa shine zai riƙe ƙasar. Shi kuwa sarki Sahibul Hairi sai ya yi shiru ya zuba musu idanu, kawai yana nazarin su. Ya fuskanci cewa gaba ɗayansu babu abin yarda a gare shi. Yayin da sarki ya ga sun kaure ya gardama, sai ya daka musu tsawa, nan take suka ƙame kamar gumaka. Kowa ya tsit. Sarki ya kira wani barde da ke can ƙofar shigowa ɗakin da suke ciki. Bardan ya rugo da gudu ya zube ƙasa gabansa. Sarki ya ce da bardan, maza ka je ɗakin ajiya ka ɗibo mini akwatunan ƙarfe iya adadin fada wannan nawa. Bardan ya miƙe da sauri ya ce, an gama ranka ya daɗe. Ko da ficewar bardan sai cikin 'yan majalisar nan ya ɗuri ruwa, domin zaton da suke shine sarki zai sa su a cikin akwatunan ne ya kulle, domin akwatunan sun kasance darma-darma. Bisa wannan dalili ne jikinsu ya kama kyarma gaba ɗaya, kamar a ce ƙyat su fice da gudu. Bardan ya dinga shigowa da akwatuna ɗaya bayan ɗaya yana saukewa da jerawa a waje guda, har sai da ya gama tara guda 9. Ko da ya gama ajiye akwatunan sai sarki ya dubi 'yan majalisar ya ce, gaba ɗaya ku fita, ku rufe ƙofar kuma ku tsaya a bakin ƙofar.
Cikin rawar jiki suka bi umarni. Fitar su ke da wuya sai sarki ya ɗauki kwagirinsa na sarauta ya saka a cikin ɗaya daga cikin akwatunan, sai yi wa 'yan majalisar nan izini da su shigo. Cikin hanzari suka shigo suka tsaya tsaitsaye a jere waje guda. Sarki ya dube su a natse ya ce, ya ku 'yan majalisa, ku sani cewa kwagirin sarautata na daga cikin ɗaya daga cikin akwatunan nan guda tara. Ɗaya bayan ɗaya za ku zo ku zaɓi akwati ɗaiɗai ku buɗe ta. Wanda ya ɗauko kwagirin sarautata shine zai riƙe min ƙasata har na dawo daga doguwar tafiya. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayansu hankalinsu ya dugunzuma. Waziri Akiyanu ya dubi sarki Sahibul Hairi ya ce, ya shugabana, ni a tunanina bai kamata a yi haka ba. Ni da nake a matsayin waziri, ni ne na dace da in riƙe maka ƙasa. Ko da jin wannan sai sarki ya yi murmushi ya ce, na sani cewa ka dace ka wakilce ni, to amma fa ka sani cewa ban taɓa yin tafiya irin wannan ba, kuma gaba ɗayanku babu wanda hankalina ya kwanta da shi. Don haka kawai sa'a na ga mai rabo, dole ne a bi wannan tsari. Kafin waziri ya ƙara cewa wani abu, tuni sarki Sahibul Hairi ya dubi 'yan majalisa. Na farko ya umarce shi da ya je kan akwatin nan ya zaɓa. Hannayensa na karkarwa sai ya tsaya ya kasa zaɓar akwatin da zai buɗe. Sai da sarki ya daka masa tsawa sannan ya je buɗe akwatin farko. Ai kuwa yana buɗewa sai ya ga wayan, babu komai a ciki. Ko daga nan haka sai ƙwalla ta ciko idanun ɗan majalisar, ya fara kukan zuci da takaicin rashin samun nasara. Ɗaya bayan ɗaya suka riƙa buɗe akwatunan har aka zo kan mutum na tara, wanda shine na ƙarshe, wanda ake kira Aminul Has. Aminul Has ya kasance shine galadiman sarki, kuma duk a cikin 'yan majalisar shine wanda baya gajiya da yawa sarki hidima. Duk sa'ad da sarki ya aika masa da buƙatar abinci ko sutura, take yake aiko masa. Har sai da kai cewa sarki Sahibul Hairi ya ƙura Aminul Has ya talautar da shi, duk sai da ya sayar da kadarorinsa. Wani lokacin ma idan aka turo da buƙatar sarki, sai ya yi rance sannan ya aika wajen yaransa da suke tafiya fatauci a kawo masa kuɗi ya biya bashin gaba ɗaya. 'Yan majalisar mutum takwas babu wanda ya samu nasarar ɗauko kwagirin sarautar. Duk su takwas ɗin babu wanda bai zub da hawaye ba da fargaba lokacin da ya zo buɗe akwatin shi. Shi kuwa Aminul Has cikin natsuwa ba da fargabar komai ba ya zo ya buɗe akwatin na ƙarshe wanda ba a buɗe ba. Bisa mamaki sai shi ma ya ga babu komai a cikin akwatin. 'Yan majalisar suka dubi sarki Sahibul Hairi. Waziri Akiyano ya ce, ranka ya daɗe, ya za ka yaudare mu ka ce akwai kwagirinka a cikin ɗaya daga cikin akwatunan nan alhali babu? Ko da jin haka sai sarki Sahibul Hairi ya bushe da dariya, sannan ya ce, haƙiƙa na yaudare ku, amma ba don komai na yi haka ba sai dan na gane wanda ke ƙaunata a tsakaninku. Gaba ɗayanku kun san cewa wannan tafiya da zan yi mai haɗarin gaske ne, kuma na tabbata cewa duk kuna ganin cewa idan na tafi ba zan dawo da raina ba. Don haka duk wanda ya hau kan karagata ya hau kenan. Gaba ɗayanku takwas ɗin nan babu wanda bai kukan takaici ba a nan da fargabar rashin samun nasara face Galadima, kuma a cikinku shi kaɗai ne bai gajiya da buƙata ta. Lallai yanzu na daɗa gamsuwa cewa Galadima masoyina ne na ƙwarai, tunda baya harin kujerata. Batun kwagirin sarauta ta kuwa, hakika da farko na sanya shi a cikin akwatin tsakiya, amma kafin ku shigo sai na sauya shawara na ɗauke abina sakamakon wannan hikimar da ta zo cikin gaggawa. Ko da gama faɗin haka sai sarki Sahibul Hairi ya fiddo kwagirin sarautarsa cikin alkyabbarsa ya baiwa Aminul Has, ya karɓa sannan ya ce da shi, daga yau kai ne sarkin Misira kafin na dawo daga tafiyata. Ko shakka babu zan dawo, kuma na umarce ka da ka yi adalci a cikin harkokin mulki kamar yadda na saba yi. Nan take sarki ya sallame su gaba ɗaya suka tafi cikin baƙin ciki. Galadima ne kaɗai ya zama a cikin ɗumbin farin ciki mara misaltuwa, domin dama yana da wani babban buri a zuciyarsa wanda ba zai taɓa cika ba face ya zama sarkin Misira. Bayan sarki ya sallami 'yan majalisa sai ya sa aka shirya masa doki da guziri, amma sai bawan da ke wannan aiki ya sanar da shi cewa guzirin fa ba zai ishe shi ba har ya isa birnin Askandariya. Kafin bawan ya gama rufe bakinsa sai ga manzo daga gidan Galadima janye da wata doguwar taguwa. Akan taguwar kuwa guzurin tafiya ne mai yawa ga sarki Sahibul Hairi. Yayin da sarki ya ga wannan saƙo sai ya cika da tsananin farin ciki, kuma ya ji cewa ƙaunar Aminul Has ta ƙara ƙaruwa a cikin zuciyarsa aino. Nan take ya alƙawari a zuciyarsa cewa ran da duk buƙatarsa ta biya sai ya maishe da Galadima waziri, kuma zai ba shi dukiya mai tarin yawa da ba zai iya canye ta ba har ƙarshen rayuwarsa. Bayan an gama kimtsa taguwar sarki da guzurinsa, sai ya umarci wani baƙin bawa nasa mai suna Haluf da ya shirya su yi wannan tafiya tare, Cikin murna da zumuɗi, Haluf ya je ya kimtsa. Ko da fitowarsa sai ya iske ya yi shigar yaƙi mai tsananin kwarjini da ban tsoro. Gaba ɗaya shigar baƙaƙen kaya sarki ya yi, sannan ya sanya baƙin salke da baƙaƙen takalma dogaye na fata iya gwiwa, hatta kuben takobinsa da garkuwarsa ma baƙaƙe ne. Fuskarsa ya rufe ta rub da baƙin rawani, ba a ganin komai face idanunsa. Nan take sarki da Haluf suka fito daga cikin gida. Sarki ya hau taguwa, shi ko bawa Haluf ya hau doki. Ba tare da ɓata lokaci ba suka kama hanya suka bar cikin birnin Misira. A wannan lokaci kuwa rana na dab da faɗuwa, domin gari ya soma duhu. Haka dai sarki da bawa Haluf suka ci gaba da tafiya har suka nausa cikin dokar daji. A kuma daidai wannan gaba za mu dakata, sai a shiri na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan littafi na Sarkin Sarakai.